To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu doka, tunda kira ne ga mutane, ce ya ayyuhan nas. Kaga universal order kenan, universal calling. Yace wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi zambiyoyin shaitan. Inda shaitan ya taka, wato sawun shaitan ya zan kuna nan biye da sawu ne, duk inda ya shiga za ku shiga, inda ya fita za ku fita. To kada ku aikata haka. An fahimta? Khutuwat jam'u khutuwatin, ay a'maluhu allati ya'maluha, ayyukan da shaitan ke aikatawa, to kada ku aikata irin su. Fa huwa shamilul lishirki fama dunaha, wannan kuma ya haɗe da shirka da abin da yake ƙasa gare ta. Kada ku taɓa sakewa ya zan kuna bin footstep na shaitan. Da yadda ya ɗauke ƙafa kun ɗora taku, da ya ɗauke ƙafa kun ɗora taku. Kada ku taɓa sakewa a cikin rayuwarku ku zamo haka. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shedan maƙiyi ne gare ku, maƙiyi kuma wanda yake bayyananne. A suratu Fatir Allah madaukakin sarki ce inna shaytana lakum adu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Allah madaukakin sarki ce inna shaytana lakum, lalle shaydan gare ku aduwwun maƙiyi ne, fattakhizuhu aduwa, don haka ku riƙe shi matsayin maƙiyi. Wallahi ɗan adam bai da maƙiyi kamar Iblis. Ya riga ya ɗauki alƙawali na cewa sai ya ɓatar da ‘yan adam. Shi ya riga sai yadda aljanna take, ya san daɗinta, ya san yadda wutar Allah take, ya san azabar. Kai baka sani ba. Don haka ya ɗauki alƙawalin sai ya haramta maka wannan rahamar ta Allah, kuma sai ya jefa ka a cikin azabar Allah. Don haka lokacin da aka ce mai ya fita cikin aljanna saboda Annabi Adam, ko mun san kissar da take, ai alƙawali yake dukan mu Allah, ya ce fa bima agwaitani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ya ce ya Allah, fa bima agwaitani, ina rantsuwa da abin nan da ka halaka ni saboda shi, la'aqudanna lahum, lalle zan zaune ma mutane, zan taushe musu siratakal mustaqim, tafarkinka wanda yake madaidaici. Zan zaune musu tafarkinka wanda yake madaidaici. Yace summa la'atiyannahum.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Sa'an ne ya ce summa la'atiyannahum min bayna aydihim, zan zo musu ta gabansu in ƙawata musu duniya, wa min khalfihim, in zo musu kuma ta bayansu. Don haka ta kowane gefe shi dan zo ma ɗan adam yake ko? Wa an aymanihim, zan zo musu ta damansu, wa an shama'ilihim, kuma zan zo musu ta hagunsu. Don haka ta kowane gefe, at angle of 360 degree, ta kowane gefe zo maka yake yi. Fala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawansu suna masu gode maka ba. Don haka yayi alƙawali zai hana ma bayan Allah su gode ma Allah. Annabi ya ce inna shaitana yajri min ibni adama majrad dami, lalle shaiɗan yana zagayawa cikin jikin ɗan adam inda duk jini ke zagayawa, yana nan cikin jikinka yana zazzagayawa, yana ƙoƙarin ya sa ka ka saba ma Allah domin a yinin kiyama ka cancanci shiga wuta. To wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita mana wone a cikin Alkur'ani cewa fa shaiɗan ɗin nan fa mu kiyaye shi, mu kiyaye shi, ba masoyinmu ba ne, maƙiyinmu ne. Duk da yake da yawa daga cikin mutane za su riƙe shi matsayin masoyi, za su bi kiran da yake musu, su aje kiran Allah. A Suratul Araf Aya ta 27, Allah maɗaukakin sarki ke cewa ya bani Adama la yaftinannakum shaytan.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ya bani Adama, ya ku ɗiyan annabi Adam, la yaftinannakum shaytanu, kada fa ku sake shaydan ya fitine ku, kada fa ku ba da dama shaydan ya fitine ku ya raba ku da addinin Allah. Kama akhraja abuwaikum, kamar yadda ya fitini iyayen nan naku biyu annabi Adam da Hawwa, ya saukar da su daga aljanna ko? Shina kama akhraja abwaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da annabi Adam da Hawwa daga cikin aljanna. Yanzu anhuma ko libasahuma, ya cire musu suturar da take jikinsu ta aljanna, dama suna cikin aljanna da kayan aljanna na ƙawa. Liyuriyahuma sawatihima, domin ya gwada musu al'aurorinsu. Wanda yana daga cikin ayyukan shedan, yana tsananin son bayyanar da al'aura. Shi yasa ku dibi masu biya ga tafarkin shedan a yau, Yahudawa da Nasara, wa ya fi su ƙoƙarin tallar al'aura? Yau ko sabulun wanka za a talla, za ka ga an ɗauki mace da wani ɓangare na jikinta ko? Sai an gwada tsiraicin mace. Za ka ga komai nasu tsiraici ne na mace. Kai waya ka buga in ba ka samu ba, muryar mace za a sa maka. Muryar mace za a sa maka. Ga matan na an fito da su tsirara. Ya kai can mu kuma ga matanmu nan suna kwaikwayo. Wanda ya shiga social media zai gani. Yarinya budurwa musulma, diyar musulmi, ta sanya matsatsin tufafi, ta kunna waƙa tana rawa ko? Kuma abin bai ishe ta ba, ta saba ma Allah. A'a, sai ta fito ta yada ma duniya ta ce ga wata wadda Allah ya ɗibe ma albarka nan. Har ki mutu ana sa wannan abin, zunubi na isa zuwa gare ki. Sannan duk da yanzu ke yi ke wuce ke mance ma da ke yi, wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi. Wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi. Sai ki diba view nawa an kai ma wannan bidiyon, zunubi nawa za ki samu. Mutum nawa ya downloading nashi, mutum nawa ya sharing ɗin shi ya tura ma wani, shekara nawa za a yi ana sa wannan abin. Ga programs nan suna irin su naked attraction, mace ta tuɓe tsirara, namiji ya tuɓe tsirara. A samu namiji ɗaya mace shidda su tuɓe tsirara, ya zo yana bayani akan al'aurorinsa da kyawun jikinsu. Ya cire guda ya ce ita ta fi su muni, an fi ta kyau. Ya sake cire wata ya ce an fi ta kyau. Ya sake cirewa har sai ya kai ga wadda ta fi kyau. Wadda ta fi kyau to an ba shi dama sati 2 zai je ya karuwanci da ita kyauta. Kuma shi tsirara, ita tsirara. Haka kuma ana ɗauka ana gwada ma duniya. Sannan ga bakin ruwa nan beach beach, ka je ka ga abin da ke faruwa. Sannan ka je duk abin da kake tunani da wanda baka tunani, ka shiga intanet, wallahi sai hankalinka ya tashi. Pornography, akwai bidiyo ya fi guda miliyan 10 wanda an kai na pornography inda mace take tsirara, namiji tsirara, suna zina. To abin tun yana ga Turai har ya komo yana so Larabawa suka ɗauka, har yana so 'yan Afirka suka ɗauka, har yana so yanzu nan Najeriya an ɗauka, har yana so har nozan Najeriya yanzu yi ake yi. Ga mata nan suna yi. To shi da ma shedan abin da yake so a bayyanar da al'aura, kuma shine abin da Yahudawa yau suka sa gaba, shine bisa ga shafi na farko na da'awarsu cewa mata su fito su bayyanar da tsiraicinsu.
Mutane su koma kamar karnai, mutane su koma kamar awaki, lamarinsu ya lalace. To da'awa ta farko ta shedan kenan, yana cikin abu na farko da ya so ya sa Annabi Adam. Maimakin ka je kai ta bauta ma Allah, a duk lokacin da kake bauta ma Allah, Iblis takaici yake ji, yana jin bakin ciki, yana jin ɓacin rai. Hadisi na Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan aka yi kiran sallah, ɗan Adam ya zo ya kabbarta sallah, aka yi ruku'i, aka yi sujuda, da ka aza goshinka ga ƙasa kai sujuda, sai shaidan ya dafe kai ne ya fashe da kuka na, ya kai cuna, ya kai cuna, ya bakin ciki na. Umira a Ibnu Adama bis sujudi, an hori ɗan Adam da yin sujuda, fa sajada, gashi ya yi sujuda, walahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Yace wa umirtu bis sujudi, ni ko an hore ni an ce in yi sujuda, falam asjud, ni ki sujudar, faliyan naru, yanzu wuta ce ta tabbata gare ni, ya kai cuna ni Iblis, ya bakin ciki na. To ashe in ka san abin da kake, sai ka yawaita sujuda ko? Sai ka yawaita sujuda domin ka yawaita sa Iblis kuka. Maimakon gobe kiyama Iblis ya sa ka kuka. Annabi ya ce ka yi kuka tun kana na hawaye, hawaye su ƙare har mutum ya komo yana kuka jini na fitowa. Yana kukan jini ko bai magance mishi komai, bai hana Allah ya mishi azaba. Saboda sai da aka yi wani nashi a cikin Alkur'ani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu. Shi Iblis yana ganin ku shi da ƙabila ta, shi da jama'a ta, amma min haisu la tarawnahum, ta inda ku ba ku gani ne. Yana a position wanda ku ba ku gani ne, amma shi yana ganin ku. Inna ja'alna shayatina awliya'a lillazina la yu'minun. Allah ya ce mun sanya shedanu su kasance su ne majibinta al'amura ga waɗanda ba su yi imani ba. Shi mai imani Allah shine waliyi ne, shine majibinci al'amari ne, amma waɗanda ba su yi imani ba, Iblis shine majibinci al'amarinsu. Don haka wallahi ‘yan uwa musulmi mu kiyaye, ‘yan uwa musulmi mu kiyaye. Muna da hadisi a al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 4423 da hadisi na 14,853. Sannan muna da shi a Sunan Ibn Majah, hadisi na 11. Ya zo a Sunan na Imamu Darimi, hadisi na 202. Ya zo a cikin Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 244. Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a cikin musnadinsa, hadisi na 2211 da 2212 da 2410. Imamu Tabari ya zo da shi a cikin tafsiri, shine asari na 14,168 daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wasu kuma sun zo da shi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ala ya ce khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khattan biyadihi. Manzon Allah ya zana wani layi da hannun shi, ya sa hannun shi ya zana wani layi mai ƙaƙƙe. Sun maƙala haza sabilullahi mustaqima. Wannan shine tafarkin Allah wanda yake miƙaƙƙe, wanda da ka hau wannan tafarkin ba inda zai kai ka face zuwa aljanna. Ƙala summa khatta an yaminihi wa shimalihi, sannan ya zana wani layi a gefen hagu da kuma gefen dama na wannan layin miƙaƙƙe. Summa ƙala haza subul, ya ce waɗannan su ne 'yan hanyoyi na ɓata kenan ko? Domin ta hanyar Allah ɗaya ce. To waɗannan su ne 'yan hanyoyi wanda duk ya hau waɗannan hanyoyin ya ɓace, su ne ake kira zambiyoyin shaiɗan. La tattabi'u khutuwati shayatin ko, cewa kada ku bi zambiyoyi na shaiɗan ko na shaidanu. To waɗannan su ne zambiyoyin na shaidanu, kuma su ne zambiyoyin na shaiɗan, kada ku sake ku bi su. Ya ce laisa min hasabilun, babu wani tafarki cikin waɗannan tafarkin, babu wata hanya cikin waɗannan 'yan hanyoyin, Illa alaihi shaitanu, face akwai shaiɗan wanda a tsaye wannan gurin, yad'u ilaihi, ay yad'u nasa ilaihi, yana kiran mutane zuwa ga wannan tafarkin nashi. Sun makara'a, sannan sai manzo Allah ya karanta wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Annabi ya karanta wannan ayar. Don haka akwai hanyoyi na nan na ɓata, su ake kira zambiyoyin shaiɗan. Suna da yawa, ga suna a doron ƙasa, suna da yawa, kuma kowace hanya tana da nata shaidani daga cikin shayatsinul insi wal jinni, shaidannun mutane da shaidannun aljannu waɗanda suke kira a kai. Annabi ya karantar da mu wani hadisi cewa in zamani ya kiyama ta kusa ta tsayu, za a samu du'atun ala abwabi jahannam, makiraya zuwa ga ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha, wanda ya karɓa musu zuwa ga wannan kiran nasu, za su jefa shi cikin wannan wutar. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi ya ce, faƙulna, sai muka ce, sifhum lana ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka siffanta mana su domin in sun zo muna raye kada su batar da mu. Ya ce, hum qaumin min jillatina, mutane ne masu irin fatar mu, wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana da irin halussan mu. Kaga ba shedannun aljannu kenan kawai ba ko? Hadda shedanun mutane su ma za su zo su yi ta kira. To sakamakon wannan kiran da za su yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa addinin musulunci zai kasu zuwa kashi 73. Ya ce kulluhum finnari, ko dukkaninsu suna cikin wuta, illa millatun wahida, face tafarki ɗaya. Don haka 72 suna cikin wuta, tafarki ɗaya shi kaɗai yake ciki ina? Shi kaɗai yake cikin aljanna. Ƙalu, suka ce, man hiya ya Rasulallah, wani tafarki ne ya manzon Allah? Ƙala, ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, abinda ni nake kan shi ne da sahabbaina. Don haka koyo shi ka yi kirda don menene annabi ya rayu a kan shi da shi da sahabbai, ka yi kirdado domin ka kuɓutar da kanka. Rayuwar nan ta duniya rayuwa ce gajeruwa wadda ba ta da garanti, ba ta da tabbas. Yau mutuwa na iya ɗaukar ka, kuma da ta ɗauke ka, mai aukuwa ta auku, qad waqa'atil waqi'a, mai aukuwa ta riga ta auku gare ka. Ba ka da wani abu, ba ka da wani guzuri face abin nan da ka aikata. Idan ka rayu akan abin da annabi ya rayu a kai da sahabbai, ka shiga aljanna. In ko ka shiga cikin waɗancan kashe-kashen 72, ba ka da wata mashiga, ba ka da wani gida in ba gidan wuta ba. Don haka ka zuba ƙoƙarinka matuƙa wajen gano menene annabi ya rayu a kai, kuma menene sahabban annabi suka rayu a kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu waɗannan mutanen za su kasa addinin nan na musulunci, addini ɗaya ne amma za su kasa shi sai ya koma guntu guntu har guntu 70 da nawa, har guntu 73 ko? Sai ya koma guntu 73. Guda ɗaya ne ke cikin aljanna, 72 duka hanyoyi ne na ɓata. Wanda ko haka ta faru kamar yadda annabi ya faɗi, wallahi sun kasa addinin. Malamai sun ka ce asalin kashe-kashe addini waɗannan tafarkin na shaiɗan, khutuwati shaitan, guda shidda ne asalinsu. To nan na za a ta fitar da kashe-kashe da sauransu. Asalinsu guda shidda ne, wanda dole ne kowane musulmi ya san su domin ya iya gane su duk lokacin da suka zo suna kira, don ya iya kuɓutar da kai ne. Idan baka san su ba, sai su kire ka ka karɓa, su jefa ka a cikin wuta. Dama du'atun ne ala abwabi jahannam. Don haka usulul firaq guda shidda ne. Na farko alharuriya almariqa, su ne waɗanda ake kira haruriya. Ƙungiya ce wadda aka kafa a wani gari da ake kira Harur, waɗanda sunan da mu yau muka fi kiransu da shi Su ne Khawarij. Sun zo da ɓata mai yawa, kuma sun zo da bala'i mai yawa, kuma kowane zamani suna cikin masu cuta ma addini, kuma Yahudawa suna yawan amfani da su. Karnan Yahudawa ne, shi yasa Annabi ya siffanta su ko a cikin wuta karnan za su tabbata. Na biyu akwai alƙadariya, 'yan ƙadariya. Jiya ma wani ya tambaya, na ɗan somo bayani a cikin waɗannan ko? Na uku aljahamiya, su ne aƙida ta jahamiyya. Na huɗu almurji'a, su ne murji'awa. Na biyar arrafida, su ne shi'a. Na shidda aljabariya. To dukkanin ɓata wadda ake yi cikin musulunci tana zagaye ne tsakankanin waɗannan guda shida. Waɗannan guda shida nan ɓata take kai tana komowa, nan ne ɓatar. Da za a samu wani lokaci a sa lecture kansu, ƙila a yi zama kamar 15 zuwa 20 a kansu, idanuwa za su zubar da hawaye ban da shakka akan haka, hankula za su tashi, mutum zai ji kalmomi da wasu abubuwa waɗanda bai taɓa ji ba, zai kalli duniyar nan ya ƙara samun fahimta da ilimin duniyar, ilimin da bai taɓa tunanin akwai shi ba. Don haka zai shiga duk inda ya shiga yana kallon mutane kuro. To idan a gurguje muka ɗauki haruriya, haruriya su ne khawarij. Shaikhul Islam yake faɗi a littafin Majmu'atul Fatawa, juz'i na 3, shafi na 279, ya ce al-khawarij hum awwalu man kaffara al-muslimina, su ne farkon mutanen da suka fara kafarta musulmi, domin aƙida ce ta yawan kafartawa. Da ka ji mutum da ya buɗe baki ya ce wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne, yana rabon kafirci kamar yadda ake rabon albashi, kowa nashi Allah yake ji, kowa nashi Allah yake ji na kafirci. To ka tabbatar da cewa yana da wata aƙida daga cikin aƙidu na khawarij. Yukaffiruna bizunub, suna kafurta mutane don sun aikata zunubi. Sun ce wanda duk ya aikata kaba'ira kafiri ne. Da haka da ka sha giya ka zama kafiri, da ka yi zina ka zama kafiri, da ka yi ƙarya ka zama kafiri, da ka yi gulma ka zama kafiri. Ga laifuffuka nan da iyayenka su yi ma magana baka ji ba ka zama kafiri. Su da haka kowa kafiri kenan ko? Sai dai kada a manta irin waɗannan aƙidun kullun canza salo suke yi, shi yasa wasu malamai ke samun wahala wajen faɗa da irin waɗannan aƙidun, sai su kasa. Har dai malamin da bai iya jajircewa ya ba da dare fi sabilillahi har gari ya waye yana bisa littattafai cikin laburi, gari ya waye ma kila bai ida gama ba sai ya kai 10 ko 9 sannan ya dan kwanta, ya yi awa 2 ko 3 ya miƙe, kuma a ci gaba da da'awa, dare yayi kuma haka za a ci gaba da yi. To malamin da bai iya haka zai samu wahala, saboda zai ce so yake ya ga mutane waɗanda suka yi daidai da khawarij na lokacin sahabbai keke da keke, alhalin kullum modernizing ɗin abin ake yi, kullum evolution ake samu, kullum modernizing ake yi. Yanzu khawarij sun ɗibi wasu aƙidu na ahlus sunna sun surka cikin aƙidunsu domin su karkato su samu ahlus sunna su bi su. Don haka idan ka je wasu gurare cikin duniya za ka ga ahlus sunna kuma babu ɓangare ɗaya wanda ya tsira, ko wani ɓangare sun je sun ɗebo inda cikin ahlus sunna ne, sun tarkata sun haɗa sun riƙe bindiga suna kashin mutane, suna kuma kafurta mutane. Wa yukaffiruna man khalafahum, suna kafurta wanda ya saba musu. Duk wanda ya saba musu sun ce kafiri ne. Fi bid'atihim wa yastahilluna damahu wa malahu, suna halatta jini ne da kuma dukiyar shi. Mu nan Najeriya muna da namu, ai mun san su ko? Sai kaga sun kashe ka, sai kai mamaki, jininka halal ne. Kuma suna zuwa ga hanya su tare mutane su yi fashi da makami, suna faɗa ma ƙauye su kashe kowa, su abin da suka ɗauka sun kashe kafirai.
Su kwashe dukiya, dukiya halalce, dukiyarka halalci. To waɗannan mutanen su ne karnan Yahudawa da su suke amfani suna ɓata sunan musulunci. Yau ƙasashe da dama suna kallon musulunci a matsayin addinin ta'addanci, alhalin babu addinin da ya ka zaman lafiya kamar addinin musulunci. Kuma baka iya hana mutane su yi wannan fahimtar, saboda ga abu nan suna gani ga fili. Don ma baƙin ciki za su zo su tadda gari ɗaya su halaka kowa ciki, su tarwatsa mutane a wawwatse, mutum miliyan ko mutum 100,000 ka za su fita su bar gari ko? Da bayan an samu tsaro an mai da mutane, sai a samu wani ɗan ƙwallo, sai a kira Sergio Ramos, ko kuma a kirawo Ronaldo, ko a kirawo Messi, ko a kirawo Aguero, ko wani mai kama da wannan, ko a kirawo Neymar, sai a kawo su, sai a ba su kuɗi da kayan tallafi, sai su tallafa ma mata da aka kashe mazajensu, su tallafa ma yara marayu. Sai yaran su ji cikin zuciyarsu, masu gemu masu addini sun tarwatsa mu, sai muna ta'addanci, suna kabbara. Sannan yanzu masu ƙwallo mai kitso bisa kai nai, mai tatu zane ga jiki ne ko ina, ya zo ya kawo muna abinci, ya gina muna makaranta. Kai, masu tatun nan sun fi alkhairi, addinin su ya fi kyau bisa ga na musulmi. Sai su aje musulunci su ɗauki wancan addinin bisa ga zaɓin ransu. Kuma su masu irin wannan aƙidar sun ƙi su gane. Kullum fitina ake yi da su, kuma fitina nan ta ƙi ta ƙare. Sun kai shekara 100 yanzu na wannan zamanin suna da'awar da suke yi, amma abin baƙin ciki har yau ba su iya tabbatar da shari'ar musulunci ko ina ba. Don haka yana daga cikin aƙidodinsu. Yana cikin Almilal wa Nihal na Shaharastani, ya ce wal khawariju humul qa'iluna bi takfiri sahibil kabira. Suna kafurta ma'abuci kabira. Da zaran kana aikata babban laifi da ake kira kabira, shikenan kai ka zama kafuri. Wannan me ake kira ne, Imamu Zahabi ya littafi Alkaba'ir ko ya zano irin waɗannan laifuffukan guda 70 da wani abu. Ibn Hajar al-Haytami da ya tashi ma sai da ya kai su sun fi 200. Azzawajir sai da ya lissafa su sun fi 200 duka ya kawo su. Yana da wahala kai awa 2 3 baka aikata ɗaya ba. Don haka yana da wuya kai awa 1 2 3 baka zama kafuri ba wajensu. Wa shaykhuhum, babban shugabansu na duniya gaba ɗai wanda shine asalinsu, huwal Zuhuwaisara al-Yamani. Ana kira ne Zuhuwaisaratul Yamani. Wani babban takadari ne wanda wannan Zuhuwaisara ya yi zamani da annabi. Wata rana annabi na kusa ga garin Makka, wani guri da ake kira Ji'rana, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ke ba da labari. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3610 daga Abu Sa'id al-Khudri, annahu qala, ya ce bainama nahanu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yaqsimu qisman. Wata rana muna gurin annabi, annabi na raba dukiya ta ganima da an ka samu. Atahu Zulkhuwaisara, sai wannan Zulkhuwaisara ya zo ma annabi. Wa huwa rajulun min Bani Tamim, shi mutum ne daga kabilar Bani Tamim. Faqala ya Rasulullahi idil, ya ce ya manzon Allah kai adalci. Faqala, sai annabi ya ce mishi wailaka, kaiconka, wa man ya adilu idza lam a'dilu, idan ban yi adalci ba to wa zai yi adalci? Wa yake adalci in ni ba adalci? Ka dibi irin manzon Allah ka ce mai yi adalci. Wanda yana nuna ma surarsu, komi girman ka ba su ganin girman ka, komi kimar ka ba su ganin kimar ka. Za su iya fuskantar ka su faɗa maka magana, tun daga shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Babu mala'iki, babu ɗan adam wanda ya kai darajar shi. Amma kuma wannan mutumin ya ce, ya Muhammad i'dil, ya Muhammad kai adalci. Faƙala, sai annabi ya ce mai, wailaka wa man ya adilu iza lam adil? Wa yake yin adalci? Wane ne zai iya yin adalci in ni ban iya yin adalcin ba? Ya ce qad khibta wa hasirta, ya ce tabbas ka taɓe kuma ka yi hasara. In lam akun adil, in dai ni ban zamo mai adalci ba. Faƙala Umaru, ashe sahabbai sun cima, sai Umar Alfaruk ya ce, ya Rasulallahi, izalli fihi fa adriba unuqahu. Ya ce ka bani izini cikin sha'anin wannan bawan Allah, wannan ɗan rainin hankali, ya ce domin in sare wuya ne. Faƙala, sai annabi ya ce mishi, da'ahu fa inna lahu ashaba. Ya ce ka ƙyale shi, ba yanzu ne lokacin mutuwar shi ba, akwai ƙaddarar Allah da Allah ya hukunto a kan shi. Ya ce zai samu wasu abokai nan gaba. Ya kiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku zai rena sallar shi idan ya ga sallar su, mutane ne masu yawan ibada. Wasu yamahu ma'a siyamihim, zai kuma rena azumin shi idan ya ga nasu azumi, sun fi kowa yawan azumi. Ya kara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, amma la yujawizu taraqiyahum, bai wuce koda makoshinsu, daga harshensu zuwa makoshi ba su haɗe ya kai cikin zuciya ba. Yamruquna min addini, annabi ya ce suna fita cikin addini, kama yamruqu sahamu minar ramiyya. Don haka su ba su a musulunci, sun bar musulunci kwata-kwata irin waɗannan mutanen. Wa ya ce ba musulmi ba ne? Annabi ma ya kafarta su ko? Kaga suke kafarta mutane, amma ga hakikanin gaskiya kafircin yana komawa ne zuwa gare su. To gobe insha Allahu ta'ala za mu ji bayani a kansu, za mu ɗauko har yaƙin Ali da Muawiya bin Abi Sufyana, auna shi bisa waɗannan abubuwan guda 10 da kaga ya dace da su cikin 5 zuwa 6, to ka hukunta cewa wannan ba khawariji ne, ba haruri ne. An gane? Domin Yahudawa yanzu don su ɓadda mutane sukan ɗibi aƙida uku ta khawarij, su ɗauko aƙida uku ta rafida, su ɗauko aƙida uku ta murji'a, su ɗauko uku ta jahamiya, sai su yi mix, sai su fitar da sabuwar aƙida, sai ka rasa gane gabanta. Wanda bai da ƙoƙari cikin malamai sai ya kasa, ya gashi ina ta ina zai bullo ma wannan abin, sai ya kasa, sai ya ga yayi collapse. In ma yayi shiru suna ta barna, ko kuma ka ji ya ce ai to ba a san ma inda suka nufa ba, su faɗi aƙida su sannan a tattauna da su ko makamancin wannan. Za ka ji abu ya koma haka. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi kuma ya ba mu iko aiki da shi.